Assalamu alaikum. Ƙasar Isra'ila ta kashe mutane 50 a birnin Gaza da ke ƙasar Palestine, inda 11 daga cikinsu gaba ɗayansu yara ne a ranar Juma'a, wato jiya. Ta kai wani hari ne a Zaytoun, wani wuri ne a Gaza, inda ta kashe mutane da suka je karɓan abinci wurin taimako, inda ake kawo taimako, motan taimako. Mutanen da suka je karɓan taimako, ta buɗe musu wuta har ta kashe su, su guda 50, ta kawo musu hari a sama. Inda gidajensu yawanci suka ce gaba ɗaya an yi flat da gidajensu, gaba ɗaya an rusa gidajensu. Yanzu ba su da gidaje, suna kwana ne kawai a ƙasa. To a bisani ƙasan Saudi Arabia ta yi Allah wadai da abin da ƙasan Isra'ila take yi a matsayin ƙoƙarin genocide a Turanci, wato gamawa da ƙabilan Larabawa da take yunƙurin yi, da kuma tana displacement ɗinsu, tana so ta raba su da yankinsu, inda take so su bar birnin Gaza gaba ɗaya ko kuma su bar Palestine su koma ƙasashen maƙwabta, irin ƙasashen Jordan, Egypt da sauran ƙasashe wanda suke kusa da ƙasan Palestine. Inda Saudi Arabia ta kira wannan abun da suke yi, ba su ji daɗin abun da suke yi ba. Ya za a yi a ce su raba su da inda aka haife su, inda suke zama, inda suke rayuwa? Inda ƙasan Egypt suka ce ba za su laminci displacement da Isra'ila suke yi ba, wato na ƙoƙarin cewa su ɗibe Larabawan Palestine su mai da su wanda suke gudu saboda tsabaragen kashe su da ake, kuma da amfani da yunwa, starvation, wato da amfani starvation da suke, wato amfani da yunwa na wurin koransu wanda suke gudu suke komawa birnin Egypt, saura kuma suna mutuwa. Suka ce ba za su laminci wannan ba. Wayannan mutanen a nan aka haife su, a nan suka girma, a nan suka yi wayo. Ta yannan kuma ya a ringa amfani da yunwa? Ƙasar Saudi Arabia ta ce za ta fidda wannan ƙudurin a United Nations a wannan watan akan abin da ƙasar Isra'ila suke yi, ya kamata United Nations Organization ta mata magana. To a bisani kuma ƙasan Lebanon, wanda kowa ya san cewa shugaban ƙasar Lebanon Joseph, kowa ya san cewa da shugaban ƙasar Lebanon da kuma half of cabinet, wato 'yan majalisun ƙasar Lebanon, dukkansu ba musulmai ba ne. Sun yi zama a jiya inda suka tattauna da sojoji, 'yan majalisu suka tattauna da sojoji da ƙudurinsu, inda suka tattauna da sojoji akan ƙudurin ƙoƙarin disarm ɗin Hezbollah, wato ƙoƙarin ƙwace makamai a hannun Hezbollah. Suka ce wannan yunƙurin yana nan, kuma yanzu haka za su fara commencement, wato za su fara commencement, za su fara gabatar da wannan ƙudurin akan cewa dole ne a ƙwace bindiga a hannun Hezbollah. Kowa ya san cewa gwamnatin ƙasar Lebanon, half of gwamnatin ƙasar Lebanon, kai a cikin 60% na gwamnatin ƙasar Lebanon ba musulmai ba ne, Kiristoci ne. Har shugaban ƙasar su ma ba musulmi ba ne, amma Larabawa ne. Su kuma Hezbollah 100% ɗinsu gaba ɗaya musulmai ne kuma 'yan Shi'a ne. So ƙasan Isra'ila ta haɗa kai da ƙasan Amerika, inda take yunƙurin ta yi amfani da gwamnatin ƙasar Lebanon saboda a ƙwace makaman Hezbollah. Kowa ya san cewa wannan Hezbollah ɗin suna da manufa irin na ƙasar Isra'ila, kuma suna manufa irin na ƙasar Amerika. Shi yasa Amerika ma suka zo suka zauna da su, sun zauna da su ba wani abu ba ne saboda su yi ƙoƙarin yadda za su ƙwace makaman, saboda sun san cewa Hezbollah suna taimakon ƙasan Iran, kuma proxy group ne, wato group ne na ƙasan Isra'ila, na ƙasan Iran, inda Iran ne take taimakon su da kuɗi, Iran ne take taimakon su da makamai, Iran ne take kusan virtually 60% na taimakon da suke samu suna samu ne daga ƙasan Iran, inda Iran ne take musu komai. To yanzu kuma suna so su yi amfani da ƙudurin da Amerika da Isra'ila ta kawo cewa idan suka ƙwace, suka iya karɓan makaman Hezbollah, to tabbas Isra'ila za ta daina kai musu hari da harin da take kaiwa a Southern Lebanon na kowane rana, da kuma hare-haren da take kai a ƙasar Lebanon. Abu da suka yi faɗi kenan. Suka ce so yanzu sun fara wannan commencement na disarm ɗin makamai na Hezbollah, inda Hezbollah ma suka yi bayanin cewa fa ba zai yiwu ba a ce su suna da makamai, su ba su kai hari wa gwamnati ba, ba su yi komai wa gwamnati ba, a ce haka kawai a zo amfani da Amerika da Isra'ila su zo su yi amfani da su, su zo su yi amfani da gwamnatin ƙasar Lebanon saboda a ƙwace musu makamansu.
Suka ce abokanan gabansu ƙasan Isra'ila da Amerika a zo a yi amfani da gwamnatin ƙasansu, kuma gwamnatin ƙasansu su ba da goyon baya, kuma wayannan yaran su ne, 'yan uwan juna ne, zo su ba da goyon baya a zo a kashe su. Suka ce wallahi za su gwabza faɗa, kuma sun san cewa Allah yana tare da su, kuma ba za a ci nasara a kansu ba. Sun ce ba zai yiwu a ci nasara a kansu ba, ko ta halin yaya ba za a ci nasara a kansu ba, saboda su suna yaƙi ne saboda Allah, fi sabilillahi, saboda Allah, kuma suna yaƙi ne wa musulunci. Don haka su dai ba za su nemi faɗan gwamnatin ƙasar Lebanon ba, amma kuma idan gwamnatin ƙasar Lebanon ta shirya cewa za ta yi yaƙi da su, to fa ba za ta ci nasara a kansu ba, saboda su suna yi ne saboda Allah, kuma duk abin da kake yi saboda Allah, Allah zai taimake. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. Insha Allahu in kun yi subscribing na YouTube channel ɗina, za ku samu cikakken labari abin da ya faru, yake faruwa da a siyasan duniya da kuma labarin duniya gaba ɗaya. Yanzu abin da yake faruwa kenan a ƙasar Lebanon. Idan kuka iya tunawa, security head na ƙasar Iran Ali Larijani ya kai ziyara a ƙasar Bahrain, inda wakilin ƙasar Lebanon da kuma wakilin Hezbollah da sauran, inda ya zauna da kowane wakilin ƙasar Bahrain, ƙasar Lebanon, gwamnatin ƙasar Lebanon da kuma Hezbollah, inda ya zauna. Ali Larijani abin da ya gaya musu cewa fa ya kamata su gane cewa Amerika da Isra'ila abokanan gaban su ne. Kar wani abokin gabanka ya zo ya haɗa ka da mutumin da kuke tare da shi ƙasa ɗaya, yare ɗaya, ko da a ce addinin ku ya bambanta da su. Ya kamata su gane cewa wayannan Hezbollah ɗin 'yan uwansu ne, kar su yadda wani ya zo ya raba kansu. Abin da Isra'ila da Amerika suke so, suna son Hezbollah ya zama battleground kamar yadda Syria ya zama battleground, wato ya zama hanya na yaƙi wanda ƙasar Isra'ila take amfani da shi, tana so ta rusa ƙasan Syria, kamar tana so ta rusa ƙasar Lebanon kamar yadda ta rusa ƙasar Syria. So yana kira da gwamnatin ƙasar Lebanon akan cewa kar su yadda a yi amfani da su, kar su yadda a yi amfani da su akan cewa a rusa ƙasansu, a sa su faɗa. Ya ce abin da Isra'ila take so ta yi shine tana so ta sa faɗa tsakanin 'yan Hezbollah da kuma gwamnati. Idan ta sa su, za ta goyi bayan gwamnati a ci nasarar Hezbollah. Bayan an gama da Hezbollah, to su target ɗinsu ma gwamnatin ƙasar Lebanon ne, shine target ɗinsu. So don haka suna kira cewa kar su yadda, kar su kuskura cewa a yi amfani da su saboda wani manufa da ƙasar Isra'ila take so ta yi a cimma. Ya ce yanzu haka gwamnatin ƙasar Siriya yana hannun gwamnatin Isra'ila ne, inda yanzu haka sojojin ƙasar Isra'ila suna nan da yawa a bodan kudancin Siriya, inda suke nan suka cika, suna ƙoƙarin su ga sun raba ƙasar Siriya ya koma ƙasa biyu, wanda zai koma ƙarƙashin mutanen Durus, wanda suna goyon bayan mutanen Durus saboda su samu ƙasa, a raba ƙasar Siriya ya zama ƙasa biyu. So yana gaya musu cewa kar su yadda fa, shine manufan ƙasar Isra'ila kenan, ba wani abu ba, amma sun gagara ji. So shine abin da yake faruwa. Allah sa mu dace, Allah taimake.